Wannan shine wanda ya wa talakawan Najeriya ganganci a shekara ta 2023 kan cewa ba zai sai da masararsa ba har sai ta kai naira 150,000. Wannan bidiyon da ya a shekara ta 2023, a hali yanzu ya bayyana cewa ya tuba sakamakon wannan maganganun da ya faɗa a shekara ta 2025 ɗin nan. Inda farashin masara ya faɗi warwas ya koma ƙasa akan farashin da ake sai da shi a shekara ta 2023. Dalilin da ya sanya fa fito ke faɗar cewa ya tuba a yafe masa, yana neman talakawan Najeriya da su yafe masa sakamakon wannan maganar da ya faɗa a shekara ta 2023.
Wallahi tallahi mun saukar da masara, mun saukar da masara, mun saukar da masara. Yanzu abin da ake sai da masara naira 30,000 30. Na ji duk maganganun da kuka yi. Na rantse da Allah, na rantse da Allah, masaran da na gaya muku zan sayar masara, yanzu abin da nake sayar da ita naira 30,000 30, ba ɗaya ba biyu.
Yanzu da ya fito na neman talakawan Najeriya su yafe masa sakamakon wannan abun da ya aikata a shekarun baya da suka gabata. Me ra'ayin game da wannan yafiyar da ya fito yake neman in Najeriya, musamman talakawan Najeriya, su yafe masa? Mu haɗe a comment section. Allah ka mana jagora.